DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Daga nan sashen Hausa na DW nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Ji Ka Ƙaru. Wannan dai shine kashi na 10 kuma na ƙarshe a wasan Gaskiyar Lamari, wanda labari ne akan bibiya da kuma tantance labarai. Garin Tunkuza dai ya shiga cikin tashin hankali irin na siyasa a wani zaɓen fitar da gwani. Wasu 'yan siyasar sun yanke shawarar samar da wani yanayi wanda ba na gaskiya ba ta hanyar yada farfaganda da yada gurɓatattun labarai. Shin ko akwai wani sakamakon da zai biyo baya ga waɗanda suka kitsa wannan ta'addancin? Yanzu ga mu mun koma kotu a farkon wannan kashin mai taken Wata Rayuwar.
Gaje na zaune a akwakun da ake sa masu ba da shaida. A tsorace, mai shigar da ƙarar ya nemi Gaje da ta ba da shaida ne akan ɗabi'ar Awal. Bayan ta sha tambayoyi masu tsauri, yanzu kuma lauya mai ba da kariya za ta yi mata irin nata tambayoyin.
Don Allah ki amsa tambayar da nake miki mana, Gaje.
Ya haƙuri don Allah, me ma kika ce?
Na tambaye ki ne, ta yaya kika tabbatar da cewa wanda ya kawo wa ɗan uwanki hari shine mutum na biyu da ake zargi? A cikin dare ne, farkawanki kenan ko? Ina nufin ba wuya kin yi kuskure ne.
A'a, ban yi kuskure ba. Ni da Awal mun san juna. Mun yi wata 'yar gajeriyar soyayya watannin baya. Don haka ba wata wahala zan iya gane shi. Bayan haka kuma, na kunna fitila kuma na gan shi mararan kafin nan da ya fita ta taga.
Kin ce kun taɓa yin soyayya. Ina ga kina bayar da wannan shaidar ne a kansa don ki yi ramukon gayya kenan ko? Don ya ajiye ki a gefe.
A'a, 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 ba haka ba ne. Ni ce na ajiye Awal, ba shi ya ajiye ni ba. A gaskiya ma soyayyar tamu ta je ƙarshe ne kafin ma mu fara ainihin soyayyar. Kuma ni ce na kawo ƙarshen ta ba shi ba.
To, a wannan kes ɗin da ake yi, ana zargin waɗanda nake karewa da ƙirƙira da kuma yaɗa labaran ƙarya. Kin gansu da idonki suna aikatawa ƙiri-ƙiri?
Na ga bidiyon da suka ƙirƙira.
Kin gansu suna ƙirƙiran bidiyon?
A'a, ban gani ba.
Bata gani ba. Bata gani ba, ya mai girma mai shari'a. Ya kamata a rubuta a kuma san cewa wannan mai bayar da shaidar a zahiri bata ga abin da suke aikatawa na laifi ba akan abin da ake zargin su. To Gaje, idan baki ga ana aikata laifi ba, me yasa kike bayar da shaida akan wannan kes ɗin?
Ban ga ana aikata laifi a zahiri ba. Amma 'yan sanda sun tabbatar da cewa waɗanda ake zargi su suka ƙirƙiri bidiyon.
Wato kina so mu yarda cewa ba ramukon gayya kike yi ba, kuma ba a kan wani dalili na siyasa kike bayar da shaidar ba ko?
Ni ba mutum bace ba mai bita da ƙulli. Ba na neman wani mukami a siyasa, kuma ba ni da niyyar neman yin hakan ko da nan gaba ne. Ina bayar da shaida ne a wannan kes ɗin saboda an nemi da na faɗi abin da na sani da kuma ɗabi'un Awwal. Kuma ina ganin bayar da shaidar tawa tana da muhimmanci. Kaɗan ya rage labaran ƙarya su lalata kyakkyawan alaƙar da ke tsakanina da waɗanda suka fi kowa kusa da ni. Wataƙila ta wannan hanyar zan iya bayar da gudunmawa ga al'umma idan suka ji labarina.
Ya mai girma mai shari'a, ba ni da wasu tambayoyi.
Kowa ya shiru, a yi shiru na ce. Ko mai bayar da kariya za ta yi jawabinta na ƙarshe?
Na gode, Allah ya taimake ka. Wannan kes ɗin da ake tuhumar waɗanda nake karewa, wato Zaki Magawata da Auwal Buzu, ba ma wai ba shi da tushe ba ne. Ba shi da makama ne kwata-kwata, soki burutsu ne. Sannan ba a tantance shi ba. Kes ne na ƙarya kamar yadda bidiyon da ake magana a kansa. Mai gabatar da ƙara yana so ka amince ne cewa waɗanda nake karewa sun aikata laifin. Amma ya kasa kawo wata hujja don tabbatar da hakan. Wannan gaba ce kawai irin ta siyasa. Don haka muna roƙon wannan kotu da ta kori ƙarar ta kuma wanke waɗanda ake zargi daga dukkan tuhume-tuhume.
Kai, kowa ya shiru, kowa ya shiru na ce.
Ko masu gabatar da ƙara za su yi jawabinsu na ƙarshe?
Na gode ya mai girma mai shari'a. Halayyar da yawa ne daga cikin 'yan siyasa na ƙasar nan su yi amfani da farfaganda da kuma gurɓata bayanai don kawo rarrabuwa tsakanin al'ummar ƙasar nan masu son zaman lafiya, don cimma wata buri da manufa tasu ta siyasa ta ƙashin kansu. Mutum na farko da ake zargi a wannan kes ɗin, ya mai girma mai shari'a, ba ma kawai ƙirƙira da yaɗa labaran ƙarya yayi ba, wanda hakan ya janyo ɓarkewar tashin hankali, har ƙirƙiran sace shi kansa ya yi, ya kuma kashe wani bawan Allah don ya yaudari al'umma cewa ya mutu. Don haka muna roƙon wannan kotu mai adalci da ta yanke masa hukunci da shi da waɗanda suka aikata waɗannan ta'addanci tare. Hukunci mai tsanani don su zama abin misali ga masu irin wannan halayyar tasu.
To kowa ya shiru. A maganar shari'a tsakanin hukuma da mutum na farko da ake zargin, wato Zaki Magawata, a kan zargin kisan kai, wannan kotu ta saurari hujjojin da aka gabatar mata cikin natsuwa, amma ba ta samu cikakkun hujjojin da za ta kama shi da laifi ba. Don haka, kotu ta kori wannan maganar gaba ɗaya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kowa ya yi shiru. Wannan kotu ta kori wannan kes ɗin saboda rashin cikakkiyar shaida.
Ko da na ji.
Ya isa, kowa ya shiru. A kan maganar ƙirƙirar labaran ƙarya da niyyar tayar da hankali da tunzura al'umma da kuma ƙirƙirar sace kai, wannan kotu ta samu wanda ake zargi da laifi, ta kuma yanke masa zaman gidan gyaran hali na tsawon shekara 4 ba tare da damar samun sassauci ba. Kowa ya yi shiru. Shi kuma wanda ake zargi na biyu, wannan kotu ta yanke wa Awal Buzu zaman gidan gyaran hali na tsawon shekara 3 saboda damfara ta kuɗi da laifi ta yanar gizo da kuma yaɗa labaran ƙarya da nufin tayar da hankali.
An dai zaɓe an gama kuma daga ƙarshe ba ɗaya daga cikin masu jawo tashin hankalin nan, wato dai da Korau da Zaki da aka zaɓa. Maimakon su kuwa wani ne wanda ba a sani ba da ya tsaya takara a matsayin ɗan indifenda ya ci zaɓen ya kuma zama gwamnan. Tun daga sannan an yi 'yan shekaru kuma zaɓe ya sake dawowa. Yayin da motar ta tsaya sai samanta ya buɗe, ba wanda ya bayyana sai Samira Isa. Samira dai abokiyar Zainab ce kuma ƙawa ce ga dukkanin waɗannan 'yan uwan juna uku. To sai taro ya sake ɓarkewa da shewa.
Na gode muku, na gode muku sosai. Sai matasa! Sai Samira! Sai matasa! Sai Samira! Sai matasa! Sai Samira! Wa kuke so? Samira! Wa kuke so? Samira! Na gode, na gode. Wasu waɗanda suke jin su shugabanni sun daɗe suna yaudarar mu. Alhali mun san 'yan damfara ne, mazansu da matansu, waɗanda kawai suke so su raba kawunanmu, su kuma wawwashe mana baitul mali. Mutane marasa gaskiya, waɗanda suke ci da farfaganda da kuma yaɗa labaran ƙarya. An daɗe ana yi mana ƙarya, ana kuma yaudarar mu don cimma manufarsu. Sai su zo da motoci masu tsada, su sheƙa mana ƙarya ba tare da jin kunya ba. Sukan ce sun damu da mu, amma ba su damu da mu ba. Ƙuri'ar mu kawai suke so. Ƙuri'ar mu kawai suke so. Gaskiya wayannan maƙaryata ne. Za mu ƙwace shugabancinmu daga hannun 'yan cin hanci da rashawa. Na faɗa lokaci yayi da za mu Zai yiwu a yi shugabanci ba tare da raba kawunan mutane ba. Mutanen da suke zaune lafiya da junansu. Kada ku sake yarda da ƙarayyakinsu da gurɓatattun labaransu. Kada ku bari mugun nufinsu ta hanyar yaɗa farfagandansu ya yi nasara a kanku. Na gode jama'ata, amma ina roƙonku, kada ku yaɗa labaran da ba ku tantance ba a matsayin sahihi kuma na gaskiya, musamman in ya fito ne daga waɗannan mayaudaran. Nan da sati 2 za a yi zaɓe. Mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu, mu nuna wa al'umma wannan ƙasar cewa matasa za su iya shugabanci. Sai matasa! Sai matasa! Sai matasa!
Da wannan muka kawo ƙarshen wasan kwaikwayon Gaskiyar Lamari, wanda wani wasa ne akan bibiya da tantance labarai. Muna fatan kun ji daɗin sauraron shirin. James Muhanda ne ya rubuta labarin. Gidan rediyon DW muka kawo muku a cikin shirin Ji Ka Ƙaru. Idan kuna son sake sauraron waɗannan wasanni, kuna iya ziyartar shafinmu na yanar gizo, wato dw.com/hausa, ko kuma adireshinmu na Facebook, wato Facebook Hausa. Kafin nan, a madadin Muntaka Ahiwa, Zainab Muhammad Abubakar ke muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya.